A labaran za ku ji cewa ƙungiyar Dattawan Arewa sun koka da kwamitin da aka kafa domin duba ƙudurin haraji. A kuma labaran za ku ji yadda tsofaffin ma'aikatan jihar Gombe 2,204 suka karɓi gratuity na kimanin Naira biliyan 4.2. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa shugaban Ghana mai barin gado ya yi wa fursunoni afuwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Maimalari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Ƙungiyar Dattawan Arewacin ƙasar nan ta koka kan rashin shigar da ƙwararru a kwamitin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ofishin ministan shari'a da na majalisar ƙasar nan su kafa domin sake duba ƙudurorin cikin tsanaki. Ƙungiyar ta ce bai kamata gwamnati ta nemi a kawo sauye-sauye cikin gaggawa kan batun dokar haraji ba, inda ta ce aiwatar da dokar ba tare da tuntuɓa yadda ya kamata ba zai yi wa jihohin yankin illa. Farfesa Abubakar Jika Jiddere na daga cikin shugabannin ƙungiyar, inda ya ce kawo yanzu sun kammala yi wa dokar haraji duba na tsanaki kuma suna haɗa rahotonsu, wanda hakan ya sa suke ganin dole a sake nazari kan ƙudurin. Ƙungiyar League of Northern Democrats (NLD), wanda wasu 'yan siyasa daga arewacin ƙasar nan suka kafa ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamnan jihar Kano Ibrahim Shekarau, ta fara yunƙurin zama jam'iyyar siyasa domin fuskantar zaɓen shekarar 2027. Ƙungiyar ta zargi jam'iyya mai mulki ta APC da babbar jam'iyyar adawa ta PDP da gazawa wajen ciyar da Najeriya gaba. Sannan ta buƙaci ƙungiyoyin kudancin ƙasar nan da su shigo su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ceto ƙasar nan. Manema labarai sun rawaito ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar, Dr. Umar Ardo, ya ce ƙungiyar ta LLD za ta kawo sauyi tare da sake dawo da martabar ƙasar nan. Ya ce rashin ingancin gwamnati ne ya jefa ƙasar nan cikin ƙangin talauci da rashin tsaro da rashin tabbas. Sai dai tuni jam'iyyar APC ta mayar da martani, inda daraktan watsa labarai Alhaji Bala Ibrahim ya ce su dai ko gezo, domin a cewarsa rikidewar ƙungiyar zuwa jam'iyyar siyasa ba barazana ba ce ga jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. A nan kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce za su samu ƙarin gwamnoni a zaɓen shekarar 2027, ƙari a kan guda 12 da take da su a yanzu, sannan ta karɓe mulkin ƙasar nan. Jagororin jam'iyyar ne suka bayyana haka a lokacin da suka kai ziyara ga gwamnan jihar Bayelsa, Sanata Douye Diri. Ma'ajin jam'iyyar Alhaji Ahmad Yayari ne ya bayyana haka a madadin jam'iyyar, inda ya ce yanayin yadda ƙasar nan ke fama da taɓarɓarewar tattalin arziki ne ya sa jam'iyyar PDP za ta samu sauƙin samun nasarar lashe zaɓen shekarar 2027. Ya ƙara da cewa babu abin da zai hana jam'iyyar tasu karɓe mulkin ƙasar nan. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ta biya tsofaffin ma'aikata 2,204 kuɗaɗen gratuity na Naira biliyan 4.2. Wannan dai na cikin wani yunƙuri ne na rage basussuka da gwamnan ya gada daga gwamnatin da ta gabace shi. Majalisar Zartarwar jihar ce ta amince da biyan kuɗaɗen a makon da ya gabata, wanda ya shafi ma'aikatan da suka yi ritaya tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2020. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa ta riga ta biya jimillar Naira biliyan 17.2 daga cikin bashin Naira biliyan 21 da ta gada. Ya kuma yi alƙawarin cewa sauran za a kammala biyan su kafin ƙarshen wa'adin mulkinsa. Ya kuma ƙara da cewa tuni aka biya tsofaffin ma'aikata 11,685 da suka yi ritaya tsakanin shekarar 2014 zuwa shekarar 2018 jimillar Naira biliyan 13. Ya ce sabon biyan na yanzu ya shafi waɗanda suka yi ritaya tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2020. Dangane da tsofaffin ma'aikatan ƙananan hukumomi, gwamnan ya ce an tsara dabarun biyan kuɗaɗensu dangane da ƙarfin kowace ƙaramar hukuma. Ya ce hakan zai wakana ne tare da haɗin gwiwar shugabannin ƙananan hukumomin domin faɗaɗa wannan tsarin zuwa gare su. Gwamnan ya kuma jaddada wasu ƙarin gyare-gyare da gwamnatinsa ta yi wa ma'aikata, ciki har da ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa Naira 70,000. Ya ƙara da cewa gwamnatin ta kafa hukumar gyara ma'aikata da kuma amfani da fasahar zamani wajen tantance ma'aikata domin tabbatar da gaskiya. Da ƙetare, shugaban ƙasar Ghana mai barin gado Nana Akufo-Addo ya yi wa wasu mutane afuwa yayin da ya rage kwanaki guda ya miƙa mulki ga magajinsa John Dramani Mahama.
A cikin waɗanda aka yi wa afuwa akwai William Ato Essien, tsohon shugaban wani banki da aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekara 15 kan rawar da ya taka kan rugujewar bankin ƙasar. Sai dai jerin sunayen waɗanda aka yi wa afuwa ya janyo cece-kuce, inda masu sukar gwamnatin suka nuna damuwa kan waɗanda aka samu da aikata miyagun laifuka da suka haɗa da kisa da kuma safarar mutane. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan, ma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da farko kun ji cewa ƙungiyar dattawan Arewa sun koka da kwamitin da aka kafa domin duba ƙudurin haraji. A kuma labaran kun ji cewa tsofaffin ma'aikatan jihar Gombe 2,204 sun karɓi gratuity na kimanin naira biliyan 4.2. Daga ƙetare a labaran kun ji cewa shugaban Ghana mai barin gado ya yi wa fursunoni afuwa. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun shirye-shiryenmu, rahotanni da kuma labarai da zarar an ɗaura. Bisalam.